Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Umar ne daga Kano.
Malam Umar daga Kano, bismillah.
Wallahi malam, da ni mabiyin wancan mutumin ne na.
Mabiyin?
Wasu suka, amma yanzu wallahi malam na gane gaskiya.
Ka tuba?
Wallahi na tuba, malam.
Allahu akbar, jama'a ku kabbara. Kai, Allahu akbar.
Wallahi malam, da na biye ma wancan, an batar da ni.
Eh, Allah sarki.
Amma wallahi malam, daga jiya da na je na zauna ina zuba ido na ji ya ba da amsa tambayoyin nan, wallahi kawai shirme ya buga a wajen nan.
A shirme ma na gaske, ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. Ka fahimci abin da nake bayani?
Wallahi na gane, malam.
Yau ai ba ma amsoshin ake buƙata ba. In dai zan baka ayoyi biyu in ce maka sun ci karo, kuma ka yadda cewa ba mangararsu za a yi ba, jawabi za a nemo wajen malamai dan a warware. To me yasa kuma aka kawo hadisi sai ka ce kawai a mangara? Har ma ka ce wai yau muna da mangara, wai dama wai mangara da ya zo yi ma.
Wallahi. Eh.
Ka gane, Malam Umar? Wai ya zauna wai a miƙo mun Bukhari, yau muna da mangara, a miƙo Muslim, yau muna da mangara. Kai da yanzu dai Umar Ka ce me?
Kuma a gefe. Ga maha kuma a gefe a zaune.
A shi maha shi ya san ma me ake yi da aka san ma daga ƙauyen da aka ɗauko mahaɗin nan. Kai daga ganinsa kaga mutumin karkara ne, ba a san daga ƙauyen da ya je ya ɗauko shi ba, ya kawo shi ya ajiye.
Wallahi malam.
Amma ai ba mai hankalin da zai yadda, wani mai hankali ne zai yadda ya dinga jan baki ana kafirci? Ai ba mai hankali, wani ɗan birni, ai ɗan ya san ƴan birni za su gane cewa kafirci ne, dole ya nemo ta sono ɗan ƙauye sosai wanda zai ta jawo ayar, shi ya ɗauka fassarawa ake yi. Shi wannan mahaɗin ya ɗauka fassarawa ake, ba ka ganin yana dagewa yana ta jan ayar?
Wallahi Allah an fatar da mutane da yawa.
Wallahi shi ya ɗauka fassarawa ake yi, shi ne masussuka.
Ai yanzu malam muna
Masussuka ya ɗauko shi.
Ai yanzu muna addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da baku ikon faɗakar da mutane har mutane su gane gaskiya.
To kaga yanzu Malam Umar ko? Umar ko sunanka?
Eh.
Malam Umar, yanzu misali ayoyin nan guda biyu, wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalun. A cikin suratul Safati Allah ya ce sashin su zai juya zuwa ga sashi suna zance, suna mayarwa da juna zance. Ƙarara kuma can sai Allah ya ce wala yatasaaluna, ranar gobe kiyama ba za su yi wa juna magana ba. Yanzu dai saboda Allah, in dai cin karo ne ake so a shirya wani makirci, ai wannan kai tsaye kawai sai a ce a Qur'ani sashin sa yana cin karo da sashi, shikenan ko?
Ai kawan magana ka ne malam da kace kafin a kamo, kafin a nuna inda hadisi ya ci karo, an nuna Qur'ani inda ya ci karo wajen sunna.
Shine ya fi sauƙi a ce ko ayar Qur'ani ka ce ta ci karo da ayar Qur'ani, yanzu sai ka kawo guda 50, saboda abu ne mai sauƙi. Allah ta'ala ya ce wala yaktum, tsaya ka jima, tsayan ƙara ma wani irin wannan. Allah ta'ala ya ce wala yaktumuna Allah haditha. Allah ya ce ranar gobe kiyama kafirai ba za su iya wa Allah ƙarya ba, ba za su iya ɓoye wa Allah komai ba. Wato gaskiya za su gaya wa Allah. A wani wajen kuma sai Allah ya ce tallahi ma kunna mushrikin.
Eh, ya.
Wani wajen kuma sai Allah ya ce nan kuma sai suka yi ƙarya, suka rantse, suka ce wa Allah wai su ba mushrikai ba ne, har da rantsuwa. Can kuma Allah ya ce wala yaktumuna Allah haditha. Nan Allah ya ce ba za su ɓoye wa Allah gaskiyar zance ba, duk abin da yake na gaskiya ranar gobe kiyama dole za su faɗi gaskiya. To dai a ranar kiyama ɗin kuma Allah ya ce Tallahi ma kunna mushrikin. Za su zo kuma su yi rantsuwa, fayahlifuna lahu, fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Har ma su yi rantsuwa wajen ƙaryar da za su yi wa Allah ɗin. To kaga nan katamu lillahi hadisan. Can kuma aya ta ce wala yaktumuna Allah hadisa. Kaga da a ce salon masussuka za mu ɗauka, sai mu ce to yanzu mu zo za a mangara ayoyin nan.
Wallahi malam ka
Sai mu ce a zo a yi mangara, za a mangara ayoyi, miƙo, ya ce miƙo Ƙur'ani, za mu mangari ayoyin Ƙur'ani. Me yasa ba mu yi haka ba?
Ga wallahi.
Me yasa ba mu ce a miƙo ayoyin za mu mangare su ba? Sai muka ce a'a, malamai za a tambaya su yi mana jawabi. To amma me yasa in aka ce hadisi ya ci karo da Qur'ani, shi masussuka bai yarda a bar malamai su yi jawabi ba, sai ya ce wa mahaɗin nan miƙo miƙo Bukhari za a mangare shi?
Wai shi abin da na fuskanta ma da shi malam. Qur'anin wai ba zai yarda da fassarar malamai magabata ba, shi dan iska shine zai fassara muku yadda yake ga dama.
Shi zai fassara abin sa wani baka ji wata fassara ba yanzu da yayi, wallati ya'tuna al-fahishata, wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Wai Allah ya ce wai a riƙe su har a gama bincike. A ina wannan fassara take?
Yana cewa wai idan ka a gama bincike su ko me yana da wani.
Eh, wai a riƙe su har a gama bincike. A ina ayar ta ce a riƙe su har a gama bincike? Ayar cewa tai sai an gama binciken ma ne sannan za a riƙe su. Allah ya ce fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku tsayar da shaidu guda huɗu. Allah ya ce fa in shahidu, idan shaidun nan suka ba da shaida, to shikenan, fa amsikuhunna, sai an gama bincike sannan Allah ya ce ai musu hukunci. To amma kaji wai ya ce wai Allah ya ce wai a riƙe su a yi bincike, in suka mutu ana cikin bincike shikenan, dama mutum yana mutuwa a kurkuku.
Wallahi wallahi malam, duk mai hankali inda ya saurari dan iskan can jiya, wallahi ba zai sake bin shi ba malam.
Alhamdulillah Malam Umar, muna wa Allah godiya da ya tsame ka daga wannan gurɓatacciyar fahimta. Allah ya nuna maka gaskiya, kuma muna roƙon waɗanda masussuka ya yaudara suna nan, su ma muna yi musu addu'a yanda Allah subhanahu wata'ala ya haska maka, su ma Allah ya haska musu su gane gaskiya, su dawo daga rakiyar wannan zindiki.
Amin malam, Allah ya ƙara.
Muna godiya sosai, mun gode sosai Malam Umar, Allah ya saka. Kuma muna karatu ranar Alhamis. In dai kana jihar Kano, to duk ranar Alhamis daga la'asar har zuwa sallar isha'i muna karatu a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab.
Ok, to malam, insha Allah ba matsala.
Sai ka ci gaba da zuwa karatu duk ran Alhamis insha Allah.
To malam.
To Allah ya datar da mu. To jazakumullahu khairan, mun gode sosai. Jama'a, da wannan kira na Malam Umar za mu karkare.